وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما.
آمين.
أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci a kuma wannan babban markazi na tunawa da marigayiya Agga, Allah ya ji kanta ya lulluɓe ta da rahama. Su kuma ‘ya'yanta da suka asasa wannan alkhairi don ya zama wakafi a gare ta, Allah ya musu albarka. Allah ya sa duk wani harafin Ƙur'ani da aka karanta a wannan majalisi har zuwa ranar tashin alƙiyama ta rinka samun kamisho na lada a ciki. Su kuma da suka zuba dukiya kuma ake ci gaba da kashe dukiya domin gudanarwa, Allah mai ya mayar musu da ninkin ba ninkin abin da suka kashe wajen gudanar da wannan alkhairi. Wannan lacca an so a yi ta tun kamin mu wuce zuwa ƙasar Kamaru, amma saboda ba mu samu damar shigowa nan jihar Adamawa akan lokaci ba, ya sa ta zama carry over. Aka ce sai in Allah ya sa mun dawo ka hanyar mu ta wucewa sai a jefar da zango a yi lakcar mata da daddare wacce aka yi a masallacin Dubere a jiya, sannan abin da lakcar maza, sannan a yi lakcar mata kuma a wannan majalisi. To ina addu'a Allah ya karɓa mana duk abin da za mu faɗa, Allah ya sa mu yi dace mu yi muwafaka. Darasinmu na yau yana da take. Taken darasinmu na yau shine reshe ya juye da mujiya. Reshe ya juye da mujiya. To mujiya, Allah ya tsallakar da ke. Malamai suka ce mace asali tana rayuwa ne a matakai guda uku. Tana rayuwa a matakai guda uku. Mataki na farko, tana rayuwa a matsayin ya.
Daga ran da aka haifo ta, sunanta 'ya, ko? Har zuwa yaushe? Har zuwa lokacin da za a aurar da ita. Yayin da aka yi aurenta, sai ta samu mataki na biyu. Yanzu bayan kasancewarta 'ya, kuma sunanta matar aure. Wannan shine mataki na biyu da mace take rayuwa. Tana rayuwa a mataki na me? Na matar aure. Daga nan idan aka tura, aka tura, Allah ya ba da rabo, sai ta haihu. Yanzu bayan kasancewarta 'ya, bayan kasancewarta matar aure, yanzu sai ta sake samun wani mataki na uku, shine ta zama uwa. Waɗannan su ne matakai guda uku da mace ke rayuwa a kai, a matsayinta na 'ya, da matsayinta na matar aure, da matsayinta na me? Da matsayinta na uwa. Wani abin da zai baku sha'awa, kamin reshe juye da mujiya, a dukkan waɗannan matakai guda uku, matar rahama ce, hanya ce ta samun aljanna. Yayin da take matsayin 'ya, to hanya ce mai sauƙi da za ta kai iyayenta aljanna. Yayin da take matakin matar aure, har yanzu hanya ce mai sauƙi da za ta kai mijinta aljanna. Yayin da take mataki na uwa, har yanzu ita ce gajeren hanya da ɗanta zai tafi aljanna. Kenan a dukkan waɗannan matakai guda uku, ita mace rahama ce, aljanna take kaiwa. Wannan fa kamin reshe juye da mujiya. Amma bayan reshe ya juye da mujiya, to in aka yi rashin sa'a, wannan matakan guda uku duka wuta za ta kai ka. In tana 'ya, ta kai iyayen wuta. In tana mata aure, ta kai mai gidan wuta. In tana uwa, ta kai wa? Ta kai ɗan wuta. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala. Bari mu dubi waɗannan matakai guda uku. Yayin da mace take 'ya, ta fi zama rahama ga iyaye fiye da ɗa namiji. 'Yarki mace sai ta kai ki aljanna sau 12 kafin ɗanki namiji ya kai ki aljanna sau ɗaya. Idan kina so ki samu aljanna cikin sauƙi, kin ɗan yi tsiya a duniya, an je lahira mala'iku sun fara tittikar ki za a kai ki wuta. Wallahi in kina da 'ya'ya mata waɗanda kika rene su, kika tarbiyyance su, wayannan 'ya'ya mata ba za su bari ki tafi wuta ba. Su za su je su nemo ceton ki wajen Allah. Su ce, "Ya Allah, ga uwarmu can, ya Allah, ga mahaifinmu, ya Allah, mun san ya maka laifi, amma dai bai yi shirka ba. Ya Allah, mala'iku za su kai shi wuta. Allah ka ba mu cetonsa. Allah ka ba mu ceton mahaifiyarmu, ka ba mu ceton mahaifinmu. Dan sun riƙe mu da daraja a duniya, sun mutunta mu, sun karrama mu, ba su fifita 'ya'yansu maza a kanmu ba." Sai Allah ya ce, "Ku je ku cece ta, ku kai ta aljanna." Har an sha wata kwana da ke kin fara rungumar kaddara. Wallahi sai ki ga 'ya'yanki mata sun zo. Kai mala'iku, ku sake ta. Ko kuma su waye? 'Ya'yanta ne. Daga ina kuka samu wannan umarnin? Su ce daga wajen Rabbul Quwwati wal Jabarut. Wanda ya isa ya faɗa ya faɗa. An gama ko ba a gama ba? Nan take mala'iku za su sake 'ya'yan su kama hannunta su kai ta aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi ingantacce ya ce duk mutumin da ya haifi 'ya'ya mata guda biyu ko guda uku, ko wacce ta haifi 'ya'ya mata guda biyu ko guda uku, ta kyautata musu, bata yi butulci tare da ni'imar Ubangiji ba, bata fifita 'ya'yanta maza a kansu ba, ta gode wa Allah, ta tarbiyyance su. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wa'annan 'ya'ya sai sun zame mata garkuwa, sun zame mata shamaki daga shiga wutar jahannama ranar tashin alkiyama.
Shi yasa da aka zo wajen ni'imar haihuwa, Allah sai da ya ambaci ya mace kamin ya faɗa namiji. Yace lillahi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Allah maɗaukin sarki ce lillahi mulku samawati wal ard. Mulkin samai da mulkin ƙasa duka na waye? Na Allah ne. Kun ji mai mulki har abada kenan, ba da masu mulkin duniya ba. Kaɗan ɗana a sallame ka, ko ba haka ake yi ba? In gwamna ne kaɗan ɗana shekara kaɗan a ce to ka koma gida wani ya zo. In shugaban ƙasa ne kaɗan ɗana a ce to ya isa haka, kai ma kama hanyar ƙauyen. Za ma duka yawanci daga ƙauye suke, saboda haka hesu. Amma shi Allah mulkinsa na har abada ne. Shi ne lillahi mulku samawati wal ard. Allah ya ce ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya ga damar halittawa. Sai ce ya habu liman yasha'u inasa. Yana ba da ‘ya'ya mata ga wanda yake so. Wa ya habu liman yasha'u zukur. Sannan yana ba da ‘ya'ya maza ga wanda yake so. Da Allah da maza da mata su aka fara ambata? ‘Ya'ya mata aka fara ambata. Ya habu liman yasha'u inasan. Kamin a ce wa ya habu liman yasha'u az-zukur. Allah ya ce au yuzawwijuhum zukurana wa inasa. In ya ga dama sai maka miss, ya hada maka ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata saboda ƙarin cikar ni'ima. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. In ya ga dama kuma ya barka ba za ka taɓa haihuwa ba, ka zama bakarare wanda ba haihuwa, ka zama juya. Wannan duk ganin daman Allah ne ya ji Allah. Ya ce innahu alimun, lalle shi Allah masani ne, sannan kadir mai iko ne. Kun ga wajen ni'imar haihuwa sai da Allah ya ambaci ya mace akan me? Akan ɗa namiji. Shi yasa Qur'ani da ya zo ya rigima mai zafi da Larabawan jahiliya, aka yi ɗauki ba daɗi, Qur'ani bai ɗaga musu ƙafa ba ko kaɗan, saboda mummunan ɗabi'a su ta ƙyamar haihuwar 'ya'ya mata. Shi balarabin jahiliya babu bala'i a wajensa kamar a ce matarsa ta haifi 'ya mace. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
To sai ya kaka.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به.
Bai kyauta ba.
أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Sai Allah ya ce
ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce su Larabawan jahiliya waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su, Qur'ani ya riske su, wa iza bushira ahaduhum bil unsa, in ɗaya daga cikin su aka masa albishir matarsa ta haihu, je ba ta haihu ba, mai ta haifa, a yi bayani ko mutanenmu ne sai a ce mu ko su, ban gane mu ko su ba, wai namiji aka haifa ko mace? In namiji aka haifa mu kenan, in mace ne ba su kenan. Da labarin tambaye ku, da ba a haifa ko shi ba za a haife shi? Wannan baya da hankali. Da an ce masa ai ya mace aka haifa, Allah ya ce zalla wajhuhu muswaddan. Inda yana fara'a ko yana murmushi ko ana fira da shi ko ana taɗi yana cikin walwala, ana gaya masa matarsa ta haifi ya mace, fuskarsa za ta canja, fuskarsa za ta koma ta yi baki kirin a wannan lokaci. Wa huwa kazim, yana mai bakin ciki kamar zai fashi, musifa ta faru.
Wai menene ya faru? Shine matarsa ta haifi ya mace. Sai ka ce ba mace ta haifo shi ba. To ba nan zai tsaya ba. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi. Saboda munin abin da aka masa bushara da shi cewa matarsa ta haifi ya mace, sai ya tattara kayan sa ya bar gari. Shine ya tawara min alqawmi. Zai buya daga mutane, ba zai yadda wanda ya san shi haɗu da shi ba. Sai ya tattara kayan sa ya bar gari, ya gudun hijira, wai kar a gaishe a ce ga wanda matarsa ta haifi ya mace. Wanda ya daure kuma ya zauna, to ɗayan biyu, a yumsikuhu ala hunin, zai riƙe ta ne yar da wulakanci da cin mutunci da tozartawa, am yadussuhu fi turab, ko zai ɗauki abin da ya haifar nan ma ya je ya turbine shi a cikin ƙasa ne. Ɗayan biyun nan zai aikata. In ya barta a gidansa ta shiga uku, ta shiga bala'i. Duk sanda ya shigo ganta sai ya yi Allah wadai, ya tofar da yawu, ya harare ta, in tana kan hanya ya bangaje ta, ce ba na son riƙa ganin abu nan a gabana idan na shigo gidan da kusa inda za ku ɓoye shi sai na fita. Wanda duk bakin ciki ne matarsa ta haifi ya mace. Allah ya ce ana ku saurara, sa'a ma ya hukumu, wannan ɗanyen hukunci nasu ya yi muni, in ji Allah maɗaukin sarki. Masu binne 'ya'ya matan Qur'ani bai ba su ba, ya ce wa izal mau'udatu.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Allah ya ce wa izal mau'udatu, yayin da yarinya wacce aka binne ta da ranta ranar tashi alƙiyama su'ilat, za a tado ta daga inda aka binne ta, a kawo ta gaban Allah, a kamo baban a zo da shi gaban Allah. Shi wanda ya binne ta ba shi za a fara tambaya ba, ba shi za a fara tambaya ba, domin shi za a fara tambaya abin ya zo da sauƙi. Wani ne ya mari ɗanka a ƙofar gida, ka fito da gudu ka same shi tare da wanda ya mari yaron, kamin ka yi wanda ya mari magana tukuna ka fara da shi ɗan, me ka masa ya mare ka? Yanzu wanda aka mara ne tukuna aka fara tambaya. To kaga wanda ya mare ai sai sai da dare mashi kamin a juyo kai shi. Idan wanda ma aka mara aka fara da shi, to wanda ya mare ai shi ya san kuma sai abin da mita ta nuna. To shi yasa ita za a fara tambaya, bi ayi zambin qutilat, da wani laifi ne aka kashe ta, laifi mai ta yi aka kashe ta, ayi bayani. Allah ka gafarta mana. Wallahi har yanzu akwai masu kyamar haihuwar 'ya'ya mata. Ƙarya nake? Akwai su. Har yanzu akwai wanda da an haifa masa mace, in an haihu a gidansa, in ga ya fito ana ta murna, da kuma bai ce ai an mun haihuwa, me aka samu? Soja. Amma idan kaga an masa haihuwa baya ba da labari, sai kai ka ji labari ka ce to ashe Laraba ta sauka, ya ce eh ta sauka, ya shiru. Me aka samu? Ya ce to, yana jin kunyar faɗar me aka samu. Bahaushe ya ce wai an kuma mace ta haifi mace. Wani Alhaji wai ya auro matarsa, haihuwa farko ta haifi ya mace, ashe wurinsa ya ɓaci. Haihuwa ta biyu ta ƙaro mace, ashe ya kumbura. Haihuwa ta uku ta ƙaro mace, ashe ya kusa ya fashi. Haihuwa ta huɗu sai ta ƙaro mace. To ranar da ya yi ta an ƙare. Ya zo same ta ce hajiya, ta ce Alhaji, cikin sani dai ina son kina auro ki a gidan nan. Ta ce haka ne Alhaji, to amma bai kawo wannan magana? Ce ke saurara, cewa nake saurara ki ji abin da ake faɗa miki, kuma a gidan nan ba abin da ba na miki. Ta ce kana iya ƙoƙarin ka Alhaji, Allah ya saka ma da alkhairi. Ce amma duk da haka haihuwar ki ta farko kika haihu ya mace, ina gani duk da haka dai haƙuri ban ce komai ba. Ta ce to Alhaji ya ce saurara, ban ce ki magana ba. Haihuwa ta biyu kika karo mace na dai daure, an yi na uku, an yi na huɗu, to billahi lazi kika kuskura kika kara haihuwa mace a gidan nan zaki ga bala'in da baki taba gani shi ba.
Ce to Alhaji, nike zaɓa wa kaina abin da zan haifa. Sai ya dai rage naki, ni dai na faɗa miki ba a gidan nan ba. Wannan baiwar Allah bayan ta koma gida, bayan Alhaji ya tafi, ta koma ɗaki ta kama addu'a. Ana nan kuma sai ta samu ciki. Daga nan sai addu'a ba dare ba rana, Allah ka bani ɗa namiji, idan na haifi ya mace Alhaji zai kore ni daga gidan nan. Ba zama gidansa ne damuwata ba, ina da 'ya'ya mata har guda huɗu a gidan. Yanzu ma ina gidan baya ganin su da daraja, in na bar gidan za su wulaƙanta. In fita in bar gidan ba damuwa na ba ne, amma 'ya'yana da zan bari a gidan su tozarta, ya Allah su nake tausayawa. Allah ka ji tausayin 'ya'yan nan nawa, ka bani ɗa namiji don in zauna a lura da 'ya'yana. Ashe Allah ya karɓi addu'ar. Tana haihuwa sai ta haifi ɗa namiji. Alhaji yana kasuwa, aka je aka ce Alhaji, Hajiya ta haihu. Ya ce ba ta haihu ba, a yi bayani. Kana zuwa kawo mana abu a rufe, a yi bayani dalla dalla mai ta haifa. Aka ce ɗa namiji. Ya yi shiru ya ce ai da ma ƙyale ta aka yi. To yanzu wannan ya ma san ya ake samun haihuwa. Wai sau na kira mani sha sha sha. In ka ga sakarin ku taho tare. Ai wannan shi ne sha sha sha, shi ne sauran, shi ne sakara. Wai kun san dalili? Wai mace ce ba za ta yi kuɗi ba, ba zai ta taimake shi. Wa ya gaya maka mata ba sa kuɗi? Da Allah ya tambaye ku, a Jimeta Yolan nan ba ku ga wanda ya haifi ya mace ba, ya aurar da ita, ita da mijinta Allah ya musu arziki suka zo suka taimake shi? Kai hasali ma da ɗa namiji da ya mace wa ya fi tausayi? Ya mace ta fi tausayi. Namijin ba sa aka yi ba, musamman ya sha boko sosai, ya shiga Abuja, ya samu wata bayarabiya daga Oshun, ya auro, ko wata basakkwaciya daga Sokoto ko Birnin Kebbi, ko wata bakatsiniya daga Katsina, ko ya shiga Kano, ko ya samu wata 'yar garinmu 'yar Gombe ya auro. To wallahi ba kai sa ba kai kan uban ya sallame ka. Yanzu ba ta kai ki ba, ta matarsa da yayansa yake. Shi yasa Bahaushe ce da ka haifi ɗan boko ƙara ka haifa masa mata. Saboda shi ɗan boko ubansa baƙar wuya yake ci, uwarsa baƙar wuya take ci, matarsa ce ke yin yadda ta ga dama. Kuma albarkar haihuwa ya mace, wallahi mun gani da idanunmu. Na san mutumin da talaka ne, ‘ya'yansa mata su suka riƙe shi. ‘Yarsa ta farko ya mata tarbiyya, ta san addini, ta yi aure, Allah ya musu arziki ita da mijin. Ran da yana zaune ƙofar gida sai ga mijin ya zo da wata katuwar mota. Bayan sun gaisa ya ce, "Baba, ina so ka raka ni wani wuri." Ya ce, "Ina ne kuma za mu je haka?" Ya ce, "In mun je za ka gani. Na ɗan yi wani aiki ne, ina so ka taya ni murna." Ya ce, "A to ai wannan abu a raka ka ne." Dattijo ya taso da carbinsa a hannu, ya shiga mota ana tafiya yana lazumi. Sai da aka je wajen wani irin katon katafaren gida, aka yi fakin. Ya ce, "Wannan yaro yanzu duk wannan gidan kai ka gina shi?" Ya ce, "Ni na gina, baba." Allah ya albarka. Suka shiga ciki, aka rinka nuna masa gidan department department. Nan ɓangaren mai gida ne da harkokin shi, nan ɓangaren bakin mai gida ne, nan ɓangaren mata ne, mata huɗu kowace a mata department guda, nan ɓangaren yara ne, nan ɓangaren baƙi mata in sun zo, nan ɓangaren masu wanke-wanke da shara da goge tayil da bayin fulawa da kashe wutar lantarki da kunnawa. Dattijo sai addu'a yake zuba, Allah ya baka tsawon rai ka ci moriyar gidan nan. Sai da ya gama gaba ɗaya sai ce, "Baba, wannan gidan ba kaina na ginawa ba, kai na ginawa fi sabilillah." Ya ce, "Ni ka ginawa?" Ya ce, "Kwarai da gaske." Ya ce, "Ka yi mun abin da har abada ba zan manta ba, ka haifi ya mai tarbiyya kuma ka aurar mun da ita. Ina jin daɗin zama da ita, ta zame mun ƙashin bayan rayuwata gaba ɗaya. Ta tarbiyyanci 'ya'yana, ni kaina ita ke tarbiyya ta. Ga ibada, ga tsoron Allah, ga sallah, Ga girmama iyayena da ƴan uwana da dangina, ƴaƴana gaba ɗaya ta tara su, ta ba su tarbiyya, kullum da safe daga askar sai karatun Qur'ani mai girma. Ba abin da zan iya in biya ka wannan a duniya, wannan ɗan tukuici ne kafin ka je lahira Allah biya ka. Tsoho ce na gode, na gode, Allah ya yi albarka, Allah ya yi albarka. Ya ce to baba sai mu koma gida. Tsoho ya ce ni kan na zo kenan. In ka je ka bi ta gida ka musu bayani, in Allah ya kai mu gobe wata ta shirya ta zo ta same ni ana. Rayuwa ta yi albarka ko wace albarka ba? Ko ɗansa da ya haifa zai masa fiye da wannan? Kuma duka yaransa haka Allah ya yi su. Sai ka ji wannan ya zo ya ce duk yaran gidan ya ɗauki nauyin karatu su har su gama. A sanadiyyar ‘ya'ya matan ne da aka rena aka ce ba ka so. Ko mutumin na sai yana da ‘ya'ya maza da yawa, amma duka Allah ya bar su, su kansu ‘ya'ya mazan sai dai ƙannan nasu mata su aiko musu da kati da data. Kowa an kansa ya zafi sai dai buga waya ya ce yau har ka gari na sai kin shigo ciki. Da ce to Allah ya ba mu iko. Saboda haka haihuwa roƙi ɗa mai albarka. Maganar sai namiji, maganar sai mace ba ta taso ba. Ko wani abin ban haushi har da mata, wai ita ma matar kyamar haihuwar mace take yi. Wai me yasa wai ta haifi yaya mata an zo rabon gado ba za ta samu da yawa ba in mijin ya mutu? Wa ya gaya miki shi zai fara mutuwa ba ke za ki fara mutuwa ba? Wai ta karan kanta wai ba ta so ta haifi mace. Idan uwar gida na haihuwar yaya mata, da an yi amarya ta zo haihuwar farko ta haihuwar namiji, na biyu ta ƙara haihuwar namiji, sai ƙawaye su zo da yan uwa da dangi, shi ke dake ki zaman banza, ga ta nan daga zuwan ta ta karɓe gida. Yau mai yaya maza ita ke da gida, yanzu yana faɗuwa yana mutuwa, da an ce ta Allah ta kasance. Ta Allah ta kasance akan wa? Ba duk sai da aka miji, ita ta Allah kullum akan miji take, ba za ta hau kanki ba. Duk gidan da ke gani ita za a barwa wannan katuwar marsan din ita. Wa ya kawo wannan lissafe lissafe? Wa ya kawo shi? Akwai ce yaya mata suke da ita take da su, an yi amarya, amarya tana da ciki, mai gidan ya mutu. To yanzu ya za a yi? Ba dama a raba gado sai an ga abin da amarya ta haifa. To ai kafin amarya ta haihuwa gida ya rikici. Dangin uwar gida aka ce ki tashi tsaye, in ta haihu namiji za a samu matsala. Uwar gida ta nausa cikin bokaye. Dangin amarya aka ce ki tashi tsaye, idan cikin nan ya bari akwai matsala, ita ma ta danna cikin bokaye. Amarya na fama da bokaye, uwar gida ma na. Sai abin ya zama kamar faɗan China. Idan amarya ta harbo nata, uwar gida ma daga can sai ta harbo nata. Tsafi kawai ake harbowa yana kilashin a sararin samaniya. Kuma ana nan sai amarya ta haihu. Kusa mai ta haifa? ‘Ya'ya biyu maza, ‘yan tagwaye kuma duka maza. Ranar suna dangin amarya da ƙawayenta wani ƙaton CD aka zo aka sa aka kunna kiɗa, inda bata ƙare ba. Wai murnar haihuwa ce, fatin haihuwa ne. Ana rawa ta iskanci a cikin gida, mijin yana gaba. Ana kiɗa ana juyi, ana za ta ja kilo, lallai za ta ja kilo, lallai za ta ja kilo. Wai za ta ja kilo. Yanzu wannan su a wajen su haihuwa magana kuɗi ce kawai. Wannan haihuwar mai wahala da kina iya rasa ranki a kanta, amma duk kwakwalwarki ba ta tuna lahira ba sai duniya. Wannan ba karama asara ake ba. To ya mace haihuwarta albarka ce, ita ke zama sanadiyar tafiyar iyayenta aljanna. Wata mata ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kawo ta, ta zo neman taimako ne da 'ya'yanta marayu guda biyu 'yan mata. Sanda ta zo annabi baya, sai ta samu Aisha radiyallahu anha, ta ce taimako nake nema, gani da marayu na 'yan mata guda biyu babu da abinci. Aisha ta ce aka kuma yi rashin sa'a, ban da komi a gida.
Na shiga ɗaki na rinka burutu ko Allah zai sa dan samu wani abun ba su. Ta ce ban samu komi ba sai dabino ƙwara uku. Dabino ƙwara uku. To Hausa suka ce ƙara ƙaramar kyauta da babban ruwa. Sai ta ɗauko wannan dabino ƙwara uku, sai ta zo sai ta baiwa matar. Matar tana karɓar dabino guda uku, da ita da yaran duka ba wanda ya ci abinci. Sai ta ɗau dabino ɗaya ta ba ɗaya yarinya, ta ɗau dabino ɗaya ta ba ɗaya yarinya, saura dabino nawa? Ita kuma sai ta riƙe guda ɗaya, ita kuma ta ci. Kamin su gama gaisawa da Aisha, yaran sun cinye nasu dabino. Ta ɗauko nata za su ta ci, sai yaran suka ce mama ki ba mu. Uwar ta kalle su sai tausayin su ya ƙara kama ta. Guda ɗayan da za ta ci sai ta fasa, sai ta tsaga shi gida biyu, sai ta ba wannan yarinyar ɗaya, ta ba wannan yarinyar ɗaya, ita ta haƙura. Ashe wani abu da yake faruwa, Aisha radiyallahu anha tana kallo. Bayan matar ta tafi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai matar ta ba manzon Allah labarin abin da ya faru. Ta ce ya Rasulullah, wata mata ta zo nan da yaranta guda biyu marayu neman taimako, ba abin da nake da shi banda dabino kwara uku na ɗauka na bata. Ta ba su ɗan ɗaya, kamin ta ci nata sun cinye nasu. Ɗayan da ke hannunta ta sake tsagawa ta ba su ita ta haƙura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan magana sai ya faɗi wata magana a wannan lokaci. Sai ya ce inna Allah ta'ala a taqaha bihi ma minan nari aw awjaba laha bihi aljanna.
Allahu akbar.
Yace lalle Allah madaukin sarki sanadiyar tausayi da ta gwada wa ƴaƴanta mata guda biyu, Allah saboda su ya ƴanta ta daga shiga wuta, ko kuma saboda su ya wajabta mata shiga aljanna. Tausayi kawai ta nuna wa ƴaƴanta mata guda biyu saboda albarkar ƴaƴa mata, a sanadiyar wannan ta ƴantu daga shiga wuta, kuma ita shiga aljanna ba ma sai ta ga dama ba, ko ta ce ba ta san aljanna, za a sa mala'iku da tsiya-tsiya su tura ta ciki, saboda ta tausaya wa ƴaƴanta mata guda biyu. Ƴaƴa mata suna da albarka ko ba su da albarka? Suna da albarka. Ƴa mace hanyar shiga aljanna ce. Ƴa mace hanyar shiga aljanna ce. Kuma wallahi har a jikina ni ina ji, duka iyalaina sun gamsu na fi tausayin ƴaƴana mata fiye da ƴaƴana maza. Na fi gwada musu soyayya da ƙauna fiye da maza. Saboda shi wannan da kake ganin shi na wuri, shi ko da tsiya-tsiya zai kwaci kansa nan gaba. Ko ba haka ba? Amma ita fa, ita ce take da buƙatar a tausaya mata. Sannan tausaya mata ga lada, ga kuma sanadiyar shiga aljanna. Ga mata da zumunci, ga mata da tausayi, ga mata da albarka. Idan kana da su yanzu nan Allah zai baka zuri'a. Kaga jikoki suna ta gigitawa ta ko'ina. Idan kana da 'ya'ya mata da ta yi aure ta haihu, waccan ta yi aure ta haihu, kamin a haka family ya zama extended family. In ka mutu a rinka maka ruwan addu'a ta kowane gefe, kan ka ankara one blow ka fada aljanna. Wannan duk albarka haihuwar 'ya'ya mata ne. To yayin da ta girma ta zama matar aure, to nan kuma ita za ta kai mai gidan aljanna, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda aure, kamar yadda haihuwa ni'ima ce, shi kansa aure menene? Ni'ima ne. Wannan ne dalilin da yasa Alqur'ani mai girma a suratul Nahl Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan.
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Tambaye su.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shi ya halitta muku matayenku daga karan kawunan ku. Saboda mace ni'ima ce.
Allah ya yi namiji shi kadai bai iya zama sai tare da wa? Sai tare da mace. Kuma haka ne, yanzu mijinki sai ya tafiya sau 10 ya bar ki ba abin da ya dame shi. Ya tafi ya sati ɗaya, ya tafi ya sati biyu, ya tafi ya wata ɗaya. Amma ke kika ki tafi kika bar shi gida na kwana 3 shi kadai, to a kwana 3 nan ya shiga uku. Gaba da gidan sai ya ji shi wani iri. Da za ka shigo cikin gida ka samu matarka ta shiga banɗaki tana wanka, kamin ta fito sai ka samu wani abu da kake so ka yi ya gagara, dole ka haƙura kana jira sai Allah ya fito da ita kamin abu ya yi. Ko wani abu da kake so ka ɗauko, ko wani abu da kake so ka amfani da shi, amma saboda ba ta nan ƙwaƙwalwarka za ta dakatar da aiki, ka rasa yadda za ka yi, ƙarshe ka rungumi ƙaddara sai Allah ya fito da ita. Shi yasa da wuya mutum ya sake mace bai yi nadama. In matarka ta baka haushi ka yi haƙuri, ai ta maleji, da haka da haka har a tafi aljanna. Amma abu kaɗan ka manta alheranta, na sake ki, musamman masu cewa sun sake sake uku, daga ba sai Allah ya jarraba shi, sai ya yi nadama, sai dai ta maza bai gwada ba. Akwai wanda matarsa ta ba shi haushi kawai dan na mata saki dab da watan Ramadan. Kuma shi irin mutanen nan ne masu barcin tsiya, kuma bai yi azumi bai ci abinci ba, ya azumi ba su ranar sai ya yi kamar zai mutu, ga kuma nauyin bacci. Haka mata take haƙuri da shi, da asuba ta tada shi ta girgiza ya koma bacci, ta sake tada shi, ta je kan ta ɗauko abinci ya sake yin bacci, a ɗebo ruwa a shafa masa a fuska, a girgiza shi ya ɗan buɗe ido, kamin ta abin nan bacci ya sake ɗebe shi. Sai ta kawo ruwa ta goggoge masa baki da haƙora, ta kawo tuwo ta yanko lomar tuwo ta sa miya ta ɗan dodana masa a baki, ɗaya ɗan ji gishiri gishiri ya buɗe bakin, ta tura masa lomar ya haɗa ya ƙot kamar budiddigin kwado, sai ya haɗa kamar loma 2 zuwa 3 kafin idanu sai ga buɗewa. To wai kawai ta ba shi haushi ya ce ya sake ta. Ai ko azumin farko ya makara da ƙyar kai azumi. Azumi na biyu ya ƙara makara, idan ka gaishe kamar bai da lafiya. Azumi na uku ya ƙara makara, ai da magariba sai dai a gaishe zaune a dakali yana kuka, da an ce lafiya ya ce Zainabu. To ita mace ni'ima ce, shi yasa Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Sai Allah ya ce waja'ala lakum min azwajikum banina. Daga matan nan naku kuma sai Allah ya azurta ku da yaya. Da mata ita kadai ka auro, sai ta zo kuma sai ta haifa maka ɗa. An ƙaru ko ba ƙaruwa? An samu shi ba. In ban da mace wa ke iya wannan? Ka auro ta ita kadai, wata ranka biyu ko kai ku bakwai a cikin gida, duka 'ya'yan ku ne, duk kuma albarkacin da aka same su. Inda kai kadai ne baka auro ta ba, da har yanzu kana nan kai kadai, ba yadda zaka ƙara ku zama ku biyu. In ana so a ƙara dole sai an yi ne, sai an kawo ta. In ba ta zo ba kai kadai, to kai kadai za ka yi ta zama har ka mutu. Wa hafadatan, ribar kafa. Shi ma ɗan sai ya girma, sai ya aure, sai ya ne, sai ya haihu. Yanzu shi sunansa ɗanka, yaron da ya haifa ba jika. Amma duk albarkarwa, albarkar matan nan guda ne da ka fara aurewa. Yanzu gashi an samu 'ya'ya, har ma abin ya tsallaka an samu jikoki, family ya ƙara yawa, family ya ƙara albarka. Wannan ni'ima ce. To yayin da ka auro mace, bayan kasancewar ta ni'ima, hanya ce ta tafiyar ka aljanna. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya auri mace to ya samu rabin addini shi. Ya samu me? Rabin addini shi. Me ya saura? Falyattaqillaha fi shadaril baqi. Sai ji tsoron Allah cikin rabin. Kai da abokinka da duk goraye ne. Allah ya ce sai kun je da lada 100 kamin ku shiga aljanna. Sai kai aure, Kana yin aure sai Allah ya ce na baka maki 50 kyauta saboda aure da kai. Yanzu kana da bonus na 50 marks. Yanzu abin da ake so ka yi ƙoƙari ka samu sauran 50% ne. Shi kuma wannan goro ɗarin nan sai ya kawo ta, in bai kawo ta ba kuma za a haɗu da shi. Mace ta zama sanadiyar tafiya aljanna ko ta zama sanadiyar tafiya aljanna? Ta zama sanadiyar tafiya aljanna. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da Allah zai turo mala'ika ya sanar da ni cewa saura kwana 3 in mutu. Ya ce in ban da mata wallahi ba zan bari kwana 3 nan su shiga ba sai na yi aure. Aka ce me yasa? Ya ce khashyata an aqifa amama rabbi bi ghairi zawaj. Saboda tsoron ka aje lahira Allah ya ce masu mata ku sahu nan, goraye ku sahu nan, a gani a cikin sahun goraye. To ko kwana 3 ya sauran mutum ban da mata sai na yi mata a kwana 3. Saboda rahama ce. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an tambaye shi, ya Rasulullah, mutum ne yana da kuɗi, yana da dirhami, da ya ɗauki dirhamin nan ya ba da sadaka, ko ya ɗauka ya ba da a gina masallaci, ko ya ba da a taimaka wa marayu, ko ya ba da a taimaka wa gajiyayyu, ko ya ba da a je a yi jihadi da shi, da ya ɗauki dirhamin nan ya yi wa matarsa cefane, wanne ya fi lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da ka ciyar da matarka ya fi lada fiye da wanda ka ba da sadaka. Kenan goro da mai mata sun samu naira 5,000 5,000. Da aka zo masallaci aka yi wa'azi, ana neman gudunmawa za a taimaka wa marayu, goro ya shahadar kuda ya ɗau 5,000 ɗin gaba ɗaya kudar wake ya ba da fi sabilillahi. Mai mata kuma ya ɗan zaga ya samu yar gasassan kaza da shawarma da pizza da donut da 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 yasa ya je kaiwa amarya da Five Alive. Suka je suka sha gara, ana tadin soyayya. Mai matan da ya fi goron da ya ba 5,000 ɗin gaba da fi sabilillahi lada a wajen Allah. Shi yasa goro in ka gan shi aljanna wallahi sai ya yi da gaske. Ban ce ba goro aljanna ba, ban ce ba ba, ban ce ba goro ko goro aljanna ba, akwai goraye aljanna, amma wallahi sai an ci baka wuya, sai an yi da gaske. Mai mata in yi mata cefane lada, ita in ta dafa lada, in ta kawo masa lada, in ya ci lada, in ta wanke kwanan lada, in ta yi shara lada, in zai shigo gida ya sallama a bashi lada, ta ce wa alaikum salam ta samu lada, in yi murmushi lada, ta yi murmushi lada, sannu da dawowa lada, barka da lada, ya gajiya lada, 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 lada. Wannan shi ke gwada muku cewa mace yayin da take matsayinta na mata aure hanya ce ta kai mai gidan aljanna. To ba na abin ya tsaya ba. Idan ta zama uwa, to kuma ita ce hanyar shiga ɗanta aljanna. Shi namiji a kowace marhala da mace ya dogara don samun aljanna a cikin sauƙi. Idan yana ɗa, da uwar ya dogara. In yana miji, da matar ya dogara. In yana uba, da ƴar ya dogara. Ita uwa, shi yasa Qur'ani mai girma da Allah ya ce wa sayyidal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wa sayyidal insan, mun yi wasiya ga mutum biwalidayhi dangane da iyayensa. Idan aka ce iyayensa ana nufin su biyu, dawa dawa kenan, da uwa da uba. A wannan din mata ne, da uwa da wa da uba.
Ƙaro hadin ta a kan wa ita ba da wasiƙa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Kun ga a wannan ma da Allah ya ce wasinar insana bi walidayhi husna, Allah ya wasiya ga ɗan adam mai kyautata wa iyayensa guda biyu. To dawa dawa, da uwa da uba ko su da iyayensa, ya kyautata musu. To amma da Allah ya zo zai faɗi hujjar da za a kyautata musu, sai ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanan a cikin waccan aya ta suratul Luqman. A suratul Ahqaf kuma hamalatu ummuhu karhan wa wada'atu karhan a ruwayar Warshi. A ruwayar Hafsu hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurhan. Ku kalli wata hikima ta Qur'ani. Allah ya ce ya wa ɗan adam wasiya ya kyautata wa iyayensa guda biyu, da uwarsa da ubansa, don sun sha wahala kansa. Amma da Allah ya zo zai ba da labarin wahalar, sai bai ambaci wahalar da uban ya sha ba. Shi uban sai aka yi fakin din shi a gefe. Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu, uwarsa ta ɗauke shi wahanan ala wahanan, rauni bisa rauni, wa fisaluhu fi amai, kuma ta shayar da shi mama har sai da aka yi shekara 2 kafin ta yayi shi. Yanzu nan aikin uwar aka ambata ko aikin uba aka ambata? Aikin uwa aka ambata. A waccan ayar da Allah ya karanta, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, uwar ta ɗauki jaririn a ciki a cikin wahala, sannan ta haife shi a cikin wahala. Nan ma aikin wa aka ambata? Aikin uwa aka ambata. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Allah ya ce da ɗaukan cikin da yaya yaron, sai da uwar nan ta yi wata 30 tana wahala. Ta ɗauki ciki, ta haihu, ta ci gaba da renon yaron, ba za ta fara samun sauƙi ba sai an yi wata 30, in ji Allah. Wannan wahalar wa ya sha? Uwa. Sai Allah ya ambaci aikin da uwa ta yi, bai ambaci aikin da uba yi ba, saboda aikin da uwar ta yi ya fi hatsari. Domin wajen haihuwa tana iya mutuwa ko ba ta iya mutuwa? Tana iya mutuwa. Kun ga namiji kuna ganin shi jarumi, da za a ɗirka masa ciki wata 9 ya zo haihuwa, da kun sha mamaki. In ya fara ihu, duk 'yan agajin da ke anguwar sai an turo shi su sun danne shi kafin ya haihu. Allah ne kawai ga dama ta haihu lafiya. Idan mace tana da ciki, kafa ta ɗaya na lahira, ɗaya na duniya, ba san wacce za ta ja wata ba. Ba sani ba. Kenan me ke faruwa? Aikin uwar ya fi hatsari, shi yasa aka ambaci aikin uwar ba ambaci da uban ba. Abu na biyu, aikin uban yaron ya gani da idanunsa. Uba ke wuce fa da yaro ya gani, wataƙila ma shi aka aika ya wuce fa ko ya karɓa da aka kawo. Biyan kuɗin haya yaron ya ga uban yana yi. Biyan kuɗin makaranta wataƙila yaron ma shi ya zo ya tambayi uban da kansa ya ba da. Uniform da uba ya ɗinka yaron duk ya gani. Duk aikin da uban yake yaron yana gani. Amma sanda uwarsa ta ɗauke shi ciki ya gani? Sanda take shayar da shi nono ya sani? Bai da hankali a lokacin. Ita duk wahalar da ta sha mafi tsanani yaron bai san sanda aka sha wahalar ba. Shi yasa Allah ya ce ni da kaina zan gaya maka me ya faru domin ka lura da ita. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana cewa aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin ƙafafun iyaye mata. Aljannar mutum tana ƙarƙashin ƙafar uwarsa. In ka mata biyayya ta ɗaga ka samu, in ta take ka rasa. Shi yasa dan kin yi miki laifi karki tsine masa albarka, ki ce Allah ya shirye da shi. Bakin ki akan sa yana da hatsari. Kina faɗa Allah zai karɓa. Kina faɗa Allah zai karɓa. Bakin ki yana da hatsari. Ita uwa za ta mata addu'a ba sai ta ja salatu annabi kafa goma goma da falaki da nasi da ayatul kursiyu da qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana da amana rasul, duk ba ta da buƙatar ta jawa. Da ta ce talatu Allah ya miki albarka an gama.
Take ta sallah, Allah wadaranki, kin shiga bala'i. Wallahi kin shiga bala'i. Annabi Musa ya taɓa yin wata addu'a, ya ce, ya Allah, ka nuna min abokin zama na aljanna. Sai Allah ya ce, to ya kai Musa, ci gaba da zama inda kake, duk wanda ya fara wucewa gaban ka shine. Annabi Musa sai ya gyara zama. Can sai ga wani matashi ya zo ya wuce ta gaban sai yana sauri. Annabi Musa sai tashi ya bi wannan matashi. Matashin ya shiga cikin gida, wani tsohon gida, katangar gidan a rurrushe. Matashin ne ya shiga ɗaki, ya ɗauko wata tsohuwa, ya ɗauko wani abu da ya ƙunshi a cikin takarda, yana mammatsawa yana sa mata a baki. Bayan ta gama ci ya bata ruwa ta sha. Annabi Musa ya ga tsohuwar ta daga hannu ta yi wa matashin na addu'a. Sannan matashin ya sake ɗaukar ta mai da ita ɗaki. Yana fitowa sai Annabi Musa ya tare shi. Ya ce, kai saurayi, wace ce wannan mata da ke ɗawainiya da ita? Ya ce, mahaifiyata ce. Me ka kawo mata? Ya ce, hanta gasasshiya shi ne abincin da ta fi so. Kullum zan je ko da ko zan yi sai na samu kuɗi na siyo mata. Sai na ga ta daga hannu ta maka addu'a, mai take faɗa? Ce, Allah sarki, wata addu'a ce take mutum tana da ƙarfi tana iya da ƙarfi, har yanzu ba ta da ƙarfi ba ta iya faɗa da ƙarfi, amma dai na san addu'a da ita ce kullum. Ce, me addu'a? Ce, duk sanda na kyautata mata sai ta ce, ya Allah, ka gaida ɗana ya kyautata mu, ya Allah, ni kuma ina roƙonka ka sa ya zama makwabcin Annabi Musa a aljanna ranar tashin alƙiyama. Annabi Musa ya ce, Allahu akbar. Ya ce, abshir, kai farin ciki, fa inna Allah ta'ala qad istajaba da'wata. Allah mai girma da ɗaukaka ya ansa addu'arka. Ya kai ka san Allah ya ansa addu'arta? Ya ce, ana Musa ibn Imran. Ya ce, ni ne Musa dan Imran da kake faɗa. Na roƙi Allah ya gwada mun makwabci na aljanna. Allah ya ce duk wanda ya fara wucewa gaba na shi ne, kuma kai ka fara wucewa. Kai, ashe uwa girma ne da ita. Uwa mai take da ita? Matsayi take da ita. Shi yasa baka sanin rashi a duniya sai ran da ka rasa mahaifiya. Baka sanin wannan. Ran da mahaifiyata ta rasu sai da ji kamar ba kowa a duniya ne kadai na saura. Kewa da na ji a ranar sai da na ji kamar duk duniya ba kowa a duniya, ni kadai na saura, kamar da ba ita kadai ce a duniya. Ko ba a taɓa samun lokacin da duniya na tsane ta ta daina ban sha'awa ba sai rasuwarta. Komi na duniya daina ban sha'awa. Sai na gane komi na duniya shirme ne, ashe ta fi shi tsada. So ita uwa har yanzu kuma ita ce hanyar shigarwa aljanna, shigar ɗanta aljanna. Wannan ita ce mace a musulunci. In tana ya ta kai babanta aljanna, in tana mata ta kai mijinta aljanna, in tana uwa ta kai ɗanta aljanna. To amma akwai abin bakin cikin da ya faru, shine yanzu reshe ya juye da mujiya. Ku matan nan da za ku kai mu aljanna yanzu ku kuke kai mu wuta. Haka ne ko ba haka ba? Haka. Ba za ka gane mace za ta kai al'umma wuta ba sai an zo aure, sai an zo bikin aure. Wato yanzu lamarin ma ya lalace gaba ɗaya. Yanzu idan ana aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gyara mana wannan al'umma. Kun san me nake tsoro? Abubuwan da muke gani yanzu da idanunmu. To wai lokacin da 'ya'yanmu za su taso su girma, su kuma ya za su samu duniya? Eh? Yanzu fa yarinya in za ta yi aure, tun kamin ranar auren sai a yi wani iskanci da ake cewa pre-wedding pictures. Pre-wedding pictures. A turanci daga sanda aka ce pre, ya nuna ba a yi abin da ke gaba ba.
In an ce pre-wedding, an daura aure? Matar shi ce? In ya mutu za ta ci gadonsa? In ta mutu zai ci gadonta? Kenan ba matar shi ba ce. To ba matar shi ba, ba daura aure ba, amma ta je ta yi shiga irin na arna, kai ko ma shiga irin na musulmai ta yi. Dan wata za ka ga da zani da atamfa, mijin ga babban riga, amma an rungume juna ana kiss, mai kyamara yana ɗaukar hoto. Ba ɗaura auren ba. Kuma wannan hoton ba sa aka yi ba, har a intanet za a posting nashi. Ɗan da za a haifa duk duniya ta ga ubansa yana kiss da uwarsa kamin a ɗaura musu aure, fasikan Allah ta'ala ne. Duk duniya ta gani. Dala ɗan da za a haihu, za a haifi ɗa mai albarka. Shi ɗan da za a haifa a sanadiyar aure irin wannan auren, ga abin da uwar da uban suka yi. Shi sanda zai girma wani irin iya shege shi kuma zai kirkiro ya a wannan lokaci. Ina aka samu wannan ya kuma yi Allah? Kuma wannan pre-wedding picture ɗin yanzu an ɗauke shi kamar rukuni ne daga rukunan aure, yadda ka san Imamul Buhari da Imamu Muslim suka rawaito hadisi a kai shi. Idan mace da namiji suka yi aure ma ba a yi wannan ba, kamar an yi auren lami. Wasu kana ce to ai da ma auren bakin ciki aka yi, amma dai auren soyayya kan a ce wai ko pre-wedding picture ɗin nan ba a yi ba. Wani irin bala'i ne wannan? Waye halatta masa rungumarta yana mata kiss a gaban jama'a? Ko matarsa ta aure, waye halatta masa ya rungume ta yi mata kiss a gaban jama'a? Waye halatta masa wannan? Ko matarsa ta aure? Kai, ba ma matarsa ta aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma ya rungume ta yi mata kiss a cikin jama'a ba, ya shiga ɗaki ya mata kiss, ya fito waje ya ba da labarin yayi ma ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma wai ya postin duniya ta gani ba, ya ma ba da labari ya ce jiya da daddare na yi kiss ɗin matata a ɗaki, wannan kaɗai zai iya kai shi wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi sallah a masallaci, sai miƙe ya ce, ya ku sahabbai, wane ne a cikinku zai shiga ɗaki ya kulle ƙofa ya yi wani abu da matarsa, sannan ya fito zai ba da labari? Sahabbai maza suka yi shiru. Annabi ya ce, ya ku sahabbai mata, wace ce za su shiga ɗaki da mijinta su kulle ƙofa su yi wani abu sannan ta fito waje ta ba da labari? Su ma suka yi shiru. Sai wata yarinya ta miƙe ta ce, ya Rasulallah, wallahi innahum la yatahaddathuna wa innahunna la yatahaddathna. Yace, ta ce, ya manzan Allah, wallahi mazan suna yin labarin in sun fito muna ji, matan ma suna yin labarin tsakaninsu, muna kusa muna ji. Lokacin sahabbai ba su san ba kyau ba, ba su san ba kyau. Yanzu annabi zai karantar da su, kuma tun da ya karantar da su babu wanda ya kara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san misalin wanda ya aikata haka? Aka ce a. Ya ce misalin wanda ya aikata haka kamar fasiki ya haɗu da fasika su yi zina akan hanya, mutane na wucewa na kallon su, shine matsayin shi. Wanda ba kai mata kiss kawai a ɗaki ka fito ka ba da labari, annabi ya ba da misalin ka da fasikin da ya haɗu da fasika suka yi zina akan hanya ana kallon su. To wannan ma ƙarami ne, sai Allah ya tsawon kwana an je ranar kamu. Akwai wani abu shi sunan shi kamu, ko me ake kamawa? Oho. Kamu. Kun san bid'a in ta samu gindin zama, har da 'yan sunnoni da mustahabai ake mata.
Shedan bai da mutunci. Shi wannan kamu za ka ji hadda ka'idoji da sunnoni da mustahabbai da sharuɗa da rukuni. Dangin amarya ana so anko ɗinsu ya zama iri ɗaya, dangin miji anko ɗinsu ya zama iri ɗaya. ‘Yan matan amarya su ana buƙatar su canja kala, nasu ankon ba irin wancan ba, ba wannan ba, ya zama kala ɗaya. In an sa jar atamfa a sa farin ɗan kwali, ko an sa atamfa a sa ɗan kwali bulu. Ita kuma amarya ita na ta zama ba irin kalan nau'in nan gaba ɗaya ba. In sun sa mai ruwan ƙasa ƙasa, ita kuma ta sa fari ko ta sa leshi mai duwatsu duwatsu da za a canja da wane ne da wane ne. Shi kuma ango ana buƙatar rigar da zai sa a ranar ta yi kalar rigar amarya, kwalliyar da aka mata ya zama aikin rigar shi. A zo a haɗu maza da mata da abokan ango da fitsararru da 'yan banza da matsiyata duka a haɗu a ciki. Ana wani fesa turaren iya shege, ana kiɗa, ana rawa, ana takawa, ana shewa. A lokacin da za a ce ango da amarya su fito su taka, ga uwa ango a zaune, ga uban ango a zaune, ga uwa amarya a zaune, ga uban amarya a zaune. Wannan shi ne shegantaka ce haka. Ga uwar amarya, wai yanzu abin ya lalace, uwar amarya ma sai a ce ta fito da uban amarya su yi rawa, ko kuma a yi canji, uwar amarya da uban ango. Wadda duniya idan za ki ji da mu? Uwar ango dawa da uban amarya. Kawai kaga dattijo ba kunya ba tsoron Allah, kawai ya taso da wata gyatuma, gyatuma fa sirkasa ce. Sai a ce to a sa musu demands. Kawai sai ga dattijo ya fara kada kai, sai ka ce ganan gari. Wai an gama wayewa ke, an gama me? An gama wayewa ke. Da Allah bari tambaye ku, wannan wani irin bala'i ne? Wallahi labari nake gaya muku ingantacce. An yi irin wannan bikin, uban amarya da uban ango da abokan uban da abokan iyayen aka haɗu aka rinka cashewa ana shigantaka. Kun sa abin da zai baku mamaki? Uban amaryar da ƴarsa ake aurarwa. Wa ake aurarwa? Ƴarsa. A wajen wannan bikin ya ga yarinya cikin ƙawayen amaryar, ƙawayen ƴarsa. Ba a gama taron ba ya appointment da ita, ana tashi daga bikin ya ɗauke shi ya wuce hotel da yake kwana da ita a hotel. Ƙawar ƴarsa. Fasikin Allah ta'ala. Ƙawar ƴarsa da ake aurarwa. Daga wurin bikin a cikin daren ana tashi daga bikin ya awon gaba da ita da mota, ya kwana da ita a hotel a wannan daren. Daren auren ƴarsa da ƙawar ƴarsa. Wannan ya samu damar ƴar ma zai ɗirka mata ciki ko zai ɗirka mata. Wace irin musifa ce wannan? Wai yau a wajen bikin aure ake posting, ga yana a Facebook, ga yana a waya, ango yana runguma amarya a tsakiyar taro a wajen biki. Wani ma sai ya cire babban rigar sai ya miƙa an aje mashi, sannan ya kukan kura ya zo ya rungume ta, yana mata kiss a wajen taro, ita kuma tana rawar iskanci da fitsara. Wai duk a gama wannan kuma ana so a haifi ɗa mai albarka. Ai ba sai an faɗa ba, wannan shaidan la'anatullahi alaihi za a haihu.
Shi yasa ga yara ana ta haihu su sun zame mana bala'i. Ana ta turo yara sun zame mana musiba. ‘Ya'ya da ya kamata zama su tausayi, duk ƙasar da ka je a duniya yanzu matasa su ne bala'in ƙasa. Mu na Najeriya su waye bala'in mu? Ba matasa ba? Matasa. Duk wannan kidnapping da ake so ake yi shi matasa ne. Masu kashe-kashe mutane da sunan Boko Haram su waye ne? Matasa ne. ‘Yan daba da ke kashe-kashe da sunan siyasa su waye ne? Su waye ke bi gida-gida yanzu suna yi wa matan mutane fyaɗe da makami? Wannan wani ga mana irin wannan matasan da mashina suka shiga wani gida, suka samu uwar tana ɗaki da ‘yarta, ‘yar ta haihu, ta zo gida wanka, suka kama uwar a gaban ‘yar, sun kai wajen 10 suka yi layi akan ta suka mata fyaɗe. Bayan sun gama suka kamo mai jego a gaban uwar, suka ci gaba da layi suna mata fyaɗe, kuma suna yi suna ɗauka, kuma posting za su. Kuna jin irin wayannan bala'o'in, wannan zanga-zanga da muke yi wa Allah, da cin zarafi da muke wa addinin musulunci, da cin mutunci da ake wa musulunci, kuna jin bai taimaka wajen wannan bala'in da muke ciki ba? Mai Qur'ani mai girma ce a rama, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer.
أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة.
Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan.
مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
Fa azaqaha Allah.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Me ya jawo musu, alaramma?
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Duk wannan bala'i da kuka al'umma tana ciki ba komai ya jawo ba sai fusatar da Ubangiji da aka yi. Ana irin wannan fitsara a gaban jama'a, dattawa na zaune suna kallo, jama'a suna zaune suna kallo. Idan aka ce za a yi biki, Allah ya ba da ni'ima, maimakon a gode masa, a butulcewa ni'imar Allah, a yi wa Allah zanga-zanga. Don me Allah ba zai kawo bala'i ba? Don me Allah ba zai kawo bala'i ba? Uwa tana kallo, da ita ma ake tsarawa. Uba yana kallo, ya kasa magana, na jin tsoron matar shi. Ya da ƙawaye an bar lamari a hannunsu. Shi kansa ango sai dai aika mashi da timetable da lissafi. Me za a yi? Ubangiji za a fusata. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi mata, in kun ce za a gyara wannan matsalar, za ta gyara. In an ce za a gyara ta, za ta yi me? Za ta gyara. Akwai wata baiwar Allah, Allah ka mata albarka, Allah ka gafarta mata, Allah ka lulluɓe ta da rahama. Har gidan kwalliyan a nuna mu a Kano. Abin ya fi shekara kaɗan da suka wuce. Za a je ranar kamu. Kusan kwalliyar ma gidan kwalliya ake zuwa biya. Idan baka ce, an san hodar da za a sa mata ta koma fara. Idan hancin ta kama an naushi fara, akwai wanda za a iya kwalliyar hancin ya koma kamar kusur, duk da kwalliya aka gyara shi.
In ba ta da gashin gira za a sa mata da roba. Ko kai ka haife ta, in kai wasa an gama kwalliyar da wuya ka gane ta. Kuɗi ake biya masu tsada. Aka biya, aka gama rangadawa amarya kwalliya, amarya ta ci ado. Yanzu za a kama hanya a tafi na wajen kamu. An samu wani hall, irin event hall ɗin nan, an kama, an masa decoration. Amarya ta fito, ta ɗaga kafa za ta shiga mota, sai ta ji ladan ya yi kiran sallah. Sai ta ji ladan ya yi kiran sallah. A takbir, a takbir, a takbir. Shugaban ƙungiya na ƙasa da ya shigo, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Jiya muka dawo da shi da daddare daga ƙasar Kamaru. Daga na aka wuce masallacin Dube da aka yi wa'azi. Na samu labari ta hanya ingantacciya da safiya ɗan tashi da ciwon kai. Muna jira mun kammala wa'azi mu je mu biya mu duba jikin shi kafin mu wuce. To sai ga shugaba cikin taimakon Allah ya warware da kansa ya fito zuwa wajen karatu. Allah muna ƙara gode maka. Kullum muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ko da kuke Adamawa ba ku san abin da kuka haifa ba. Sai kun je kun same mu muku bayani. Kun haifi ɗa da Allah ya wa rayuwarsa albarka. Rayuwarsa ta taimaki musulunci, ta taimaki musulmai. Ba a Najeriya kawai ba, ba a Afirka kawai ba, ba a Europe kawai ba, ba a ƙasashen Larabawa kawai ba, ba Makka da Madina kawai ba, wallahi har America sun ci albarkacin rayuwar shi. Yadda yake da ofis a Abuja, yana da ofis a cikin garin Makka, maganar da ke da wanda duk sanda muka shiga Saudiya za a je can a zauna a yi tsare-tsaren ya za a yi taimaki addinin musulunci. Sannan a Turai, a ƙasar Belgium, nan da tsakiyar Turai, tsakiyar Europe, akwai ƙungiyar Sautin Sunna Europe, suna da branch a ƙasashen Turai gaba ɗaya. Tun daga Ingila, Germany, Spain, Italy, Belgium, Holland da sauran ƙasashe duka. Sun gina headquarter ta Ahlus Sunna a wani gari da ake cewa Antwerp. Antwerp tsakaninta da Brussels bai wuce kamar kilomita 80 haka ba. Mata ku ne sarakan sa gwal. Wannan garin Antwerp shine headquarter gwal ta duniya gaba ɗaya. Headquarter zinari ta duniya gaba ɗaya a wannan garin. A nan suka gina headquarter ta Europe gaba ɗaya. To a nan ma sai da aka gina wa shugaban ofis a wurin. Na je da kai na har wurin. Sai da aka masa ofis wanda in ya shigo Europe zai je aiki a wurin, ko kuma aji jakada na dindindin domin coordinating ɗin harkokin Sunna Europe gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Amarya ta sa ƙafa a cikin mota sai ladan ya kira sallah. Kun san me amarya ta yi? Sai ta fasa shiga mota. Aka ce lafiya, ki shiga mana, sauri ake. Ta ce ba kwa ji an kira sallah? A to an kira sallah ba. Fasa biki za a yi an kira sallah? Ta ce ba za a fasa ba, amma dai ba zan je wajen biki an kira sallah ba yi sallah ba. An kira sallah magariba sai na yi sallah. Sai kin yi sallah ƙwarai. Kina da alwala ne? Ta ce ban da alwala, alwala zan je ne. Wannan kwalliyar zaki wanke ta? To dan me ba za a wanke ta ba? Ta fi sallah muhimmanci ne? Ke saurara, kar ki jawo kanki jarabar banza da wofi. Kin san nawa aka kashe aka biya kuɗin wannan kwalliyar? Ta ce wallahi ko nawa aka kashe sai ta yi sallah, kuma sai ta yi alwala ta wanke ta. In ya so ta je wajen taron babu kwalliya. Ai fa iyaye da kakanni kamar za a cinye ta ɗanya. Aka yi juyin duniya, ta ce wallahi sai ta yi sallah. Rigima ta ƙi ta ƙare. Wata tsohuwa ta ce to ku ba ku bata ta yi sallah ba, ko ba a je wajen bikin ba. Ai ƙara a bata ta yi sallah, aƙalla dai an rage wani abu. Aka ce to je kiki sallah, sarkin sallah. Mutum muna ciki ake yi da mu. Amma da kuka fito sai kuka daina. Amarya ta je ta yi alwala, duk kwalliyar da ta wanke ta. Ta shiga ɗaki ta fara sallah. Kun san wani abin ban mamaki?
Ta yi raka'a farko, ta yi sujada, a sujada ta biyu mala'ikan mutuwa ya zara ranta. Ashe kwananta sun kare ba sani. Aka zauna ana jiran amarya ta fito, shiru. Aka jira, aka jira, aka ce kai da ku je ku dubo ta, wannan sallar ta take ta kare. Ana zuwa aka je aka same ta a sujada. Aka jira, aka jira, ba ta dago daga sujada ba. Wata ta kunar bakin wake ta je ta girgiza ta, ana girgiza ta sai aka ta faɗi. Ana dubawa babu ne, Allah ya zara ta a wannan lokaci. To daga nan kuma sauran mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a bani huta ni ma in je yi alwala in sallah. Wai yanzu kuma kowa sallah za ta yi. Ashe da ba ta cika da imani, dama an nuna mata. Wato ke saboda ba a nuna miki ba ko? Ban ce muku yana aljanna ba ce, amma ya tambaye ku tsakaninku da Allah, ta yi kyakkyawar cikawa ko bata kyakkyawar cikawa? Da ta haƙura da sallah, ta je ana wannan fitsarar, ana wannan shegantaka, ana rawa da ango, ana cashewa, ana rungumar juna, ana iskanci, ana shaidanci, mala'ika zai fasa ɗaukar ranta? Idan ya ɗauki ranta ana wannan shegantakar, ban ce muku yar wuta bace, Allah shi ya san ɗan wuta da ɗan aljanna. Amma tsakaninku da Allah, da ta yi mummunan cikawa ko ba ta yi mummunan cikawa? Ku ji tsoron Allah. Wayannan bukukuwa da aka kirkiro, wayannan shegantaku da aka kirkiro, periodic pictures, a zo a yi kamu, a zo a yi bachelor's night, ranar iskanci ke, a zo a yi mother's night, wai ranar iyaye mata, ranar da uwa amarya za ta fito cikin taro ta yi rawa, ta yi rawa, ta yi rawa, ta yi juyi a gaban maza, ta ɗaga kafa a tafa. Kawar amarya ta ce wa amarya, wallahi ke kin sa uwarki ta iya rawa, ni ta ba kauye ya ce ba ta iya rawa ba. A zo a yi picnic, a zo a yi bonfire, a zo a yi bush fire, ya da bush fire. Wata biki ne wannan. Wallahi ina tsorace mana wannan bala'o'i da ake a wajen biki in ba a daina su ba, ‘ya'yan da ake haihuwa sanadiyar wannan auren, sanda za su girma sai sun zo wa duniya da bala'i da ba taɓa ganin shi ba. Allah kar ka tsawaita rayuwar mu zuwa sanda za mu ga wannan bala'i da idanu. Ya Allah, duk sanda ka shirya fitina al'ummar ka, ka karɓi rayuwar mu da imani mu zama ba ma cikin wanda suka fada cikin wannan fitina. Allah ka gafarta mana. Shi yasa muka ce reshe ya juye da mujiya. Mace ne kamata ta zama rahama a wajen al'umma, a matsayinta na ‘ya ta kai ubanta aljanna, a matsayinta na mata aure ta kai mijinta aljanna, a matsayinta na uwa ta kai ‘ya'yanta aljanna. Yau kuma ta zama ita ce sanadiyar bala'i cikin al'umma da kai su wuta. Allah ka tsare zuri'a, Allah ka tsare ‘ya'yanmu, ka tsare matanmu. Da wannan kalmomi nake cewa Allah ya muku albarka, Allah ya auren ku albarka, Allah ya zauna da ku lafiya da mazajen ku. Goruwa kuma Allah ka bata miji, Allah ka tausaya mata, ita ma ta samu wanda zai riƙa dan saya mata kati yana bata kuɗin data, in za a yi aure idan ba da kuɗin anko. Kun san matsalar ku? Kuna so yayin ku su samu miji amma kun kuma ku samu kishiya. Na rasa wani tunani ne wannan. Tana da 'ya'ya mata bakwai, da an ce Allah ka ba 'ya'yanmu amin amin, da an ce Allah ya sa miki kishiya, ta ce kishiya Allah ya tsawaka. To wa kike so ya auri sauran? Allah ya sa miki. Ba ku ce amin ba. Ya Allah, duk wacce bata ce amin ba, Allah ka sa wannan sati mijinta ya samu kuɗi ya mata amarya guda uku su samu huɗu. Oh, ashe kuke cewa amin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya biya.
Shugaba ya taliki tukuna kafin tambaya. Kafin tambaya.